To, wallahu a'lam, amma ni dai abin da Allah zan ce ya haska min a sababin yin wannan da ake kiran duk waɗannan abubuwa, wato ayoyi, to ba wani abu ba ne ba. To duk abin da irin waɗannan abubuwa suka zo da shi, wato shi ka san akwai abin da ake cewa tsarin ƙira'o'i, Warshu, Hafsu, Susi, Kumbul, Hafsu, Duri, Bazzi, duka waɗannan riwayoyi kowane malami da yanda ya ɗora wasu ƙa'idoji na yin karatun shi. To ba zai yiwu ba a sauka daga wannan tsarin sai idan ya zama na wani mutum a cikinsu za ka yi ba nashi ba, amma in dai nashi za ka yi to dole sai wannan tsarin. To shi Sayyidi Warsh, tunda shi ai sunan malami ne Warsh ɗin, haka shi ma Qalun ɗin sunan malami ne, haka Susi, haka shi wanda ake cewa Hafs, Hafs ɗin ai sunan malami ne. To shi dai wannan malami mai suna Warsh, to shi a tsarin da ya tsara karatun shi, ko in ce ya tsara ƙira'ar shi, wanda yana koyar da ƙira'a wanda sun ansa a gun malami ɗaya su biyu, da Qalun da shi ɗin Warsh. Sai shi ya zama shi Qalun yake karantar da Qalun wanda aka yi ƙira'a ta yi shuhura da sunan shi, shi ma Warshu yake karantar da karatun shi wanda ya yi shuhura da wannan ƙira'ar, ya zama da sunan shi ta yi shuhura, shi ne Warsh. To sai ya zama yana da ƙa'idojin shi wanda duk wanda yake karanta a littattafan alƙira'atu saba ko alƙira'atu ashira almutawatira zai ga wannan kowanne da irin tsarin da ya ɗora nashi. To sai ya zama shi abin da wannan bawan Allah Malam Warshi ya ɗora nashi a kai shine duk inda zai zama tsayuwa ce, duk inda zai zama tsayawa ce, waƙafi ne ko aya, inda ya zo da faɗuwa biyu ta sama, to yana kiran abin ne a matsayin yamala. In dai muna karanta littattafan shi haka za mu gani, au littattafan su wanda na ƙira'at ne za a ga wannan bayanin. Shi a haka ya tsara ƙira'ar shi duk inda yake, irin su ula'ika alaihim ma'ami, wanda za mu ga dukka abin da yake rubuce shine ula'ika alaihim aman, ko to irin wannan ila ajalin musamman. Kaga za ga idan wucewa ce musamman wala ja'ahum misali, in wucewa ne za ga yana nan a yanda yake na faɗuwan nan, amma in dai tsayawa ne ko waƙafi ko aya, to za ka ga lallai lallai yamala ce a wajen, yamala ce a wajen. Ka gani? To irin waɗannan duk shi a wannan tsarin ya tsara ƙira'ar shi, a wannan tsarin ya tsara ƙira'ar shi. Kaga kamar irin su wannan misali, irin su muwajjala, irin su wannan a irin amantum lahu, wanda za ga a ƙira'ar Qalun za a ce a amantum, amantum, a ajamiyun, amma mu a ƙira'ar mu kuma ta Warshu sai ya ce a yamantum za a ce a yamantum, duk da shi kanshi Warshu ɗin ya samu saɓani akan cewar akwai a gunshi, ma'ana fuska biyu, za ka iya cewa a ɗin irin na Qalun yadda suka ɗauko tare, ko kuma na aya ka sa ya a wajen. To duk irin waɗannan kamar irin su lata manna, za ka ga duk da dai yanzu mu yawanci za ka ga kawai muna karanta shi a matsayin malaka lata manna ne, amma shi a yanda tsarin ya ɗora shi misali shi sai dai Warshi shi lata manna, lata manna, manna, za ka yi kamar wani suke cewa wata mimu mimun ce, kamar mimun biyu ce a gun, amma ƙaramin mimun shine wanda muke ja, shine wanda za mu ga dunƙule a saman a gaban mimun ɗin. To irin dai wannan ƙira'at ne wanda kowane malami da yanayin da ya tsara nashi ƙira'ar, wanda kai naka sai dai bi, yauwa sai dai bi. To amma dai wannan shine dalilin shi Wanda duk wajen tsayuwa ga abin da za a yi, in dai tsayawa ce ta waƙafi ko ta aya, wannan suna da yawa ga sunan kamar yadda shi malam na ji ya karanto su. Irin su wannan ule ɗin ko a ce ula menene inda yake cewa idza ba ila fir'auna, idza ba ila fir'auna idza habanta wa akhuka bi ayati wala tanya fi dhikri. A ba wannan ba, waccan dai da ya kawo nake nufi. Yawa ar-rahmanu ala al-arsh, menene ka ji zamanta ta, wanda yake cewa samawatul ula. Yawa kaga wasu samawatul ula ne. To duk irin su ulaika alaihim ma'aman, duk irin waɗannan. To shine kamar irin su wannan na cikin ilaihi, duk ba za su irgu ba dai, tun da ai ga su nan raɓaɓa ba za su irgu ba a cikin Qur'ani. To duk dai wannan shine kusan babban dalili magana ta Allah a dai tsarin ƙira'ar shi. Kuma kowane malami kamar yadda na faɗa, kuma malamai ne duk kun sani wannan, kun sani dama a rubuce take. Kowane malami da irin tsarin da ya tsara a cikin waɗannan malamai guda 10 da aka ce bakwai su ne mafiya ƙarfi, wanda kuma an sani daga Hafsu sai Warshu, su ne wanda suka fi shahara a duniya gabaki ɗaya. Yawwa, su suka fi shahara kuma su ake ta karantawa kuma su ake ƙira'a da su ko da yaushe ga su nan. Allah ya mana gata, ya sa mu gane, ya tsare imanin mu don isar manzon Allah. Kuskuren mu Allah ya.